To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da kan zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke duba batutuwa daban-daban da suka shafi tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma, kiwo da makamantansu, har ma da tuƙi da sauran ƙananan sana'o'i. To a yau akwai wani maudu'i na musamman da za mu duba tare kuma da bako na musamman kamar yadda aka saba, tare da ni Umar Muhammad Gombe. Amma kafin mu bayyana bakon ko in gabatar muku da bakon namu na yau da kuma maudu'in da za mu tattauna, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Wala Allah idan muka dawo sai mu in bayyana muku bakon, sa'annan kuma mu shiga wato cikin shirin baki ɗaya. Ku dakace mu. Allah, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kada a shafa, ana tare da wannan shiri ne na Kasuwanci a Yau daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku daga wannan wato babban birnin tarayya Abuja. A yau kamar yadda na ce, idan muka dawo daga wannan hutu zan gabatar muku da bakon, amma bari mu fara da maudu'in farko. Wannan maudu'i da za mu tattauna akan abin da ya shafi dillanci ne na saya da sayarwa na gidaje da filaye a nan babban birnin tarayya Abuja, inda hali ma za mu leƙa mu kwatanta yadda hada-hada take tafiya a sauran birane na Najeriya. Amma dai wannan maudu'i na yau ya ta'allaka ne akan wato hada-hadar filaye da gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda na tabbata yana ciwa al'umma da yawa tuwo a ƙwarya. Akwai wanda suke buƙatan ƙarin haske, akwai inda kuma ke da duhu da al'umma ya kamata su sani, akwai kuma wato nasarori da buƙatar a san waɗansu abubuwa da ke a wato a tattare da ita wannan sana'a mai matuƙar muhimmanci. Ba ma saya da sayarwa ba, hatta haya da ake badawa a shiga duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tattauna a yau. Kuma na tabbata wannan harka ta shafi kusan kashi wato 80 zuwa 90 cikin 100 na mazauna wato babban birnin tarayya Abuja. A yau mun gayyato wanda yake matashi ne amma masani cikin wannan harka, wanda kuma ya ɗan kwan biyu yana wato gabatar da wannan harka ta wato dillanci, abinda a turanci ake cewa agent na filaye da gidaje har ma da haya, wato Alhaji Yusuf Hussaini Coach. Alhaji Yusuf Hussaini Coach, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Yawwa, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Masha Allah.
To kafin mu shiga cikin wato shirin gadan-gadan, akwai buƙatar mu ji inda wannan suna coach ɗin nan ya samo asali, domin in ana magana ɗan kasuwa sai aka ji coach. Kayi harkar ball ne?
Eh to, alhamdulillah. So ni dai sunana Yusuf. Kuma lokacin da nake a Kano, tunda ni mutumin Kano ne ni.
Na, na.
To daga nan kuma dai muna buga bal, ana abubuwa da shauransu. To cikin iko na Allah kuma sai Allah ya kawo ni cikin babban birnin nan namu na Abuja.
Abuja, haka ne.
To unguwar da na zo a inda nake, to sai na zo na samu samari a gurin.
To.
Wannan ka zo na zo, ka san yadda Abuja take, ka zo na zo.
Ƙwarai da gaske sosai haka ma zama.
To da aka zo haka dai, to ka san ba a raba samari da san bal.
Eh, wannan haka ne.
To nan inda nake zo nan kuma shikenan sai muka samu wani babban fili a gurin.
Ah, shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama.
Shikenan sai aka sayi ball. Aka zo dai aka ga to wa ya cancanta ya zama coach. Sai aka bani.
Oh,
To dama akwai experience ɗin, ina buga ta kuma ina kallon ta.
Eh, da na gane.
Tunda ina kallon bal sama da shekara 20.
Oh. Wai.
Tunda haka tun kafin France 98 nake kallon bal har izuwa yau.
A eh, lalle, lalle, eh, lalle.
To haka ko akwai wani experience. Sai suka ce to sun bani coach a nan wata unguwa, unguwar Katampe.
To. Ah, eh, eh, haka, eh.
Katampe Extension Abuja. To a nan ne kuma daga nan.
Wannan ma kusan unguwar da wannan gidan talabijin namu kenan ma yake baki ɗaya.
To masha Allah. To a nan ne dai aka bani wannan coach ɗin, kuma haka dai na samu wajen shekara 3 ina coaching ɗinsu.
Eh, eh.
To daga nan kuma tafiya ta yi tafiya kuma sai muka ƙara faɗawa harkan filaye da harkan fili da gida.
Eh, eh, na'am, na'am. Eh, eh, haka ne.
Mutum ya zo yana son fili ko gida da haka dai kuma daga nan sai muka faɗa harkan dai gadan-gadan, kuma sai na ajiye coach ɗin ma gaba ɗaya.
Eh, eh. To wato eh, gaba ɗaya ba to sai dai kakan je dai kallon bal ɗin wato daga lokaci zuwa lokaci.
Masha Allah. Daga lokacin ina zuwa ƙwarai da gaske.
Eh. To a kamar ita wannan sana'a za mu kira ta sana'a saboda ta zama sana'a ga ɗaruruwa ko in ba a ce ma dubban mutane ba. Yaushe tun yaushe ka fara ita wannan sana'a?
To ita dai wannan sana'a yau shekara na 6 kenan da fara yin ta.
Oh,
Shekara na 6 gaskiya da yin ta. Ya dai lokacin farkon mulkin, shekara 1 da fara mulkin Buhari.
Buhari.
Na fara harka.
Oh, to. To a yaya ka fahimci tafiyar da irin yadda farko mu fara jin irin wahalarta da ɗawainiyarta farko ma idan mutum yana sha'awar ya shiga wannan harka, kawai zai fara neman takardu ne na filayen mutane ya fara tallata musu, ko yaya mutum zai yi tukunma a karan farko?
To, ita dai kan wata sana'a ce da take da waɗansu abubuwa guda huɗu. Idan har mutum bai san waɗannan abubuwa guda huɗun ba, ita kansa sana'ar ma mutum ba zai iya ta ba.
To, wanne da wanne ne?
Kaga abu na farko, ita wannan sana'a ta take buƙatar haƙuri.
To, ɗaya kenan.
Abu na biyu, sana'a ce take son gaskiya. Abu na uku, sana'a ce wacce take son mutum wayayye wanda ya iya zama da jama'a, kuma ba ta son fushi.
To, lallai fa.
Sannan abu na uku, tana son mutum mai Abu na huɗu, tana son mutum mai kamar alkawari.
A abu na huɗu kenan dai. Oh, to.
Wannan shine Mai cika alkawari.
Mai cika alkawari.
To, har idan mutum yana da wannan abubuwan, to zai iya sana'ar.
To, baka yi maganan ilimi ba a ciki, ka dai yi maganan wayewa. Babu maganar sai mutum yana jin turanci.
Akwai iliminta Gaskiya, akwai iliminta.
To, ko da yake wannan kuma duk kowace sana'a ma dole sai da
Saboda iliminta, kaga wanda baya cikin sana'ar, ita sana'a ce wacce idan kana bayan fili ba ciki kake ba, idan kaga mutum ya je ya samu kuɗi, sai ga kamar irin Kamar almara, wanda yake ba haka bane.
Almara ce.
Saboda a yau idan ka shiga cikin harkar nan, na farko kana shiga cikin harkar nan, duk lokacin da aka ce ma wani ya zo yana neman fili, misali aka Katampe Extension, in ya zo sai aka ce to su waye suke harkan, sai aka tambaya, sai aka ce a wane ne, Yusuf Coach ne yake harkan filaye. To, daga nan kai da wataƙila kai da ka haɗa ni da shi, ka san lokacin da ka haɗa ni da shi, ka san bani da komai kuma bani da kuɗi.
Eh, haka.
Da ka haɗa ni da shi, sai muka haɗu da shi, sai ke cewa yana son fili kamar mai girman hekta 2 a nan Katampe. Shikenan, Allah cikin ikonsa kuma sai aka sama mai ita. Da aka sama mai wannan filin, sai aka kai shi, sai ya ga filin, sai filin ya masa. Sai aka ciniki, kuma ɗauka cewa filin ya siye shi misali miliyan 100. A cikin miliyan 100 ɗin nan, kafin a yi komai za a yi maganan agreement.
Eh, wato yarjejeniya.
Yarjejeniya. Yarjejeniyan ko ita ce tsakanin kai da shi. Za ka ce mai to ni zan nemo ma fili. Yadda muke harkar na ce to za ka bada 10% ko kuma za ka bada 5%. Sai ya ce to ya yadda.
Wato ko kashi 10% na adadin kuɗin ko kashi
kashi 5%. To, ya danganta ma tsakanin kai da shi. Idan ka ga dama za ka iya cewa baka 2% ma, saboda yanayi na rayuwa. Saboda ba kowa bane ma ake iya ɗaukan kuɗin ya ɗauki 5% ɗin ya baka.
Ba kowa bane.
Ba kowa bane zai iya baka, saboda wani a wannan 5% ɗin sai cinikin ya a fasa shi.
To, subhanallah.
To kaga saboda haka kaga yana ɗaya daga cikin experience da lankantan Aikin.
Wato laƙantar aikin.
To, a wannan lokacin idan ka je kuka ka kawo mai filin ya gani, daga nan zai ce ma to shikenan, yana so ya ga takaddun filin. To kai kuma dama lokacin kana da takaddun kofinka ko akan wayarka ko kuma akwai shi takaddan, sai ka nuna mai ga girman filin ya gani.
Photocopy kenan haka.
Yawa. To, akwai wani abu da muke kira da searching, legal search, bincike da za ka karɓi wannan takardar, sai ka je can ages. Idan ka je zai kai wannan takardar ya ga to wannan fili da nake so a guri kaza, ga numban filin kaza.
A duba min
A duba min shi sahihancinsa. Fili ne nagartacce kuma fili ne na wani ko kuma fili ne na kasan, saboda abubuwa sun yawa a cikin harkar.
Wato dai wanda ba rigima a kansa.
Ba rigima a kansa.
Yawwa, A duba min ko akwai.
To, idan ya je gurin za su tabbatar masa, za su ce eh, filin nan a guri kaza yake, nomba kaza ne, kuma filin nan na wane kaza ne.
To, ga sunansa.
Ga sunansa. To shikenan, daga nan kuma ce to menene matsalar sa? Ce ba shi da matsala, komai nasa ne. Idan dai shi ɗin ka samu, to shine mai filin. To shi kuma daga nan sai ya dawo gurin ka. To kaga amanar da ake nema. Daga nan idan ya tabbatar da wanan ne mai filin, to wani kafin ya dawo gurin ka sai ya je ya nemi wancan ɗin.
sai
To yasa ake so ana son amana a ciki. Za a ga mutum babban mutum wanda yake da filin da kai da komai ya wuce gurin, amma rashin amana Sai ta sa kai da ka sha wahala ka nemo mai filin, sai ya zagaye ka, sai ya je ya nemi mai filin, ko kuma sai ya zo. Ka san kamar munan birnin tarayya, duk wanda yake da fili a irin wannan manyan unguwannin, irin su Katampe Extension, Katampe Main, cikin su Maitama, to za a ga mutum ya yi ɗakin security, ɗakin mai gadi, ya aje mai gadi a gurin. To wani idan ya zo, in ya sai ya tambayi mai gadin, ya zo gurin mai gidansa ne, yana son ganin shi. Daga nan sai ya samu namban wayansa, sai a zagaye mutum. To kaga anan amana za ta yi aiki. Sannan kuma wanda ya haɗa ka da shi na farko, kamar yadda na gaya ma, zai ga kun rabu da shi baka da komai, sai ya ga cewa kun je an yi harkar na inda amana da gaskiya, an ɗauki 5% ɗinka, 5% ɗinka ko kuma 10% ɗinka an baka. To wannan ɗaukar da kaga an yi cinikin miliyan 100, an ɗauki 10% an baka, sai ga kuɗin suna da kauri.
Ya kai kamar nawa kenan?
To in aka kaga yanzu kamar filin miliyan 100 aka ce an baka 5%, kaga akalla kuɗin sun kai wajen miliyan 7.
Eh, lalle kuwa, lalle.
To kaga wanda ka rabu da shi baka da komai, ka samu miliyan 7, to wani abu ne a ciki.
Ya ganka da miliyan 7,
To amma kuma haƙurin ita wannan sana'a shine wannan abu da ka samu miliyan 7 a yau aka yi cinikin nan da kai, to wallahi sai ka iya kai baɗi yanzu ma baka samu wanda ya zo tuntuɓe ka ba za a yi harka.
To ko kuma a yi ta ƙullata bata haɗu ba.
Bata haɗu ba. Tana da wannan sammaɗin. Sai ga an ta haɗawa, sai an zo za a yi, sai a samu wata matsala, sai ga an bar gurin. Ko kuma sai ya ka kawo shi gurin, in ya zo area, bayan ya bar gurin sai ya samu wani a wani gurin, sai ya bar wannan zancen. To kaga anan haƙurin dole sai ka yi haƙuri.
Zai yi aiki a nan.
Ka samu yau, baka ƙara samu ba sai baɗi. In baka da haƙuri ba za ka iya ba.
To bari mu dawo ɗaya bayan ɗaya mu kalli waɗannan abubuwa guda huɗu a cikin shimfiɗar da kai, amma farko za mu iya ƙarawa da biyar tunda ka ce har da ilimi. Shin sai mutum ya yi karatu ne yana jin Turanci zai iya wannan harkar, ko kuwa dai in mutum yana da abin da a Turanci ake cewa experience zai iya yin wannan harkar?
Har da ilimi. Gaskiya a nan babban birnin tarayya, san samu a ce kana jin wannan Turancin.
Ce ta.
Idan har babu Turanci, sai ka kai daga nan zuwa baɗin ma wanda yake jin Hausa ma bai zo gurin ka neman filin ba.
Subhanallah.
To da ya za ka yi?
Lallai.
Sannan kuma ya ka fara harkar, in baka iya magana da shi, ya za ka yi harkar? Ba za ta yiwu ba.
In kuma wani ne zai yi maka tafinta, ƙarshe a samu rashin amana ɗin da za ta iya Haka ne.
A samu matsala. Kaga rashin amana za ta iya shiga ciki. Saboda shi nan babban birnin tarayya ka zo na zo ne, kuma duk wanda ka gan shi a babban birnin tarayya bako, nema ne ya kawo shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda za ka ga mutum da sana'a kala nawa, wani yana harkan filayen, wani yana sayarwa da sayarwa, yana sayan abu ya je ya siyar. Sannan wani yanzu kaga kamar ni ina harkan fili, sannan kuma ina harkan kasuwanci. In je guri kaza in siyo wani abun, kamar sai in je Maraba, sai in siyo lemu, sai in kawo nan kasuwar Owando. Idan na kawo, akwai mutane wanda za Sai in raba musu.
Duk sai ka rabar musu.
So kaga in ba kana haka ba, to shekara ka yi sai da fili yau, baka ƙara sayar ba sai baɗi, ya za ka yi?
A lallai tana buƙatar haɗawa da wata sana'a.
Dole sai ka hada da wani abu. Sannan kuma birnin tarayya, ba ma birnin tarayya, duk inda ka fita ka fito ka baro arewa ka shigo kudu, to dole sana'a ɗaya ba ta yi. Idan harkan kayan miya kake yau, kana harkan kayan miyan nan yau, za ka ga cewa harkan kayan miyan baya tafiya, baya yi.
Dole ka canza wata.
Dole ka canja saboda yanayi na rayuwa da muke ciki. Wannan shine.
To wato dole ko da shi mai fili bai ji Turanci ba, kai dai agent, wato dillali, dole ya zama kana jin Turanci.
Kana jin Turanci.
Saboda ko shi bai ji, tsakanin mai saye da mai sayarwa kai zaka zama tafinta a tsakanin
Sannan kuma akwai inda Turancin ma zai amfani, duk ma ba a nan ba ne.
Oh, to.
A nan babban birnin tarayya, in za a yi harkan fili a matsayinka na agent, to dole sai lauya ya shiga ciki. Dole sai lauya ya shiga ciki.
Me amfanin lauya a ciki?
Yawa Amfanin lauya shine a duk lokacin da aka ce za a haɗu da mai fili da mai siya da mai siyarwa, to lokacin dole sai lauya ya shiga ciki.
Da mai saya, mai sayarwa,
Za a ga cewa shi wanda zai siyar ɗin dama da lauyansa. Sannan shi kuma wanda zai siya ɗin dama da lauyansa.
ma mai saye, shi ma da lauyansa.
Sannan kai ɗin kanka agent ɗin, a kamatanci yadda ake so, ya kamata a ce kana harka da lauya wanda ke dama lauyanka ne. Saboda akwai lokacin da ake zuwa in an yi yarjejeniya za a sai da fili, wannan lauyan ya zo, wannan lauyan ya zo. To akwai lokacin da za a yi wannan rubutun, to yawancin kafin ka samu lauya a cikin Kashi 10 kafin ka samu lauyan da zai ma magana yana jin Hausa fa, amma kafin ka samu lauyan da zai ma magana da Hausa, a cikin kashi 10 nan sai ka samu kashi 8 wanda za su zo ba su yi ma magana da Hausa ba.
Ko da daga Kano yake ko Katsina.
Ko daga ina yake, ba ruwan shi. To kaga a nan gurin idan har ya gane cewa ma wannan dan turancin baka jin shi, to a nan gurin ma kaga a ka'ida idan aka ce wannan ya kawo lauyansa, wannan ya kawo lauyansa, kafin lauyoyin su haɗu dama da kai da mai saya da mai saya kun gama magana ku.
Eh, ya kamata haka zai kasance.
To in kun gama haka kun yi agreement din cewa zai baka wannan kashi 5% idan aka yi cinikin. To waɗansu lauyan idan suka idan baka jin wannan turancin, aka zo rubuce rubucen nan suka baka gane ma me ake yi ba, sai su ce to wannan percentage din naka fa da nasu da su fa. Kaga a ka'ida wannan ne ya kawo shi mai siya. To kaga shi aiki yake masa.
Shi wancan ne zai biya shi.
Shi zai biya shi.
Shi ma wancan da ya kawo shi, shi zai biya
mai gidansa ya biya shi. To su ba haka bane. Idan ka shiga kai wannan abin in suka gane baka jin wannan turancin, to zai ce ma to shi fa arha sai su danna mutum.
wato in suka ga arha sai
To ka ji yadda yanayin yake.
To amma a tsawon wannan shekaru da ka ɗauka kana wannan harka ta agent, tun da ka yi ta nanata mana batun alkawari da amana ɗin nan. Wala Allah ko ba kai ba, ya taɓa faruwa da wani inda ka ga an ci amanar wani, ko inda wani alkawarinsa ta ci shi, ko wani abu makamanta haka?
Wannan gaskiya, ai duk wanda ya kai wata 3 yana harkan siya da siyarwa na filaye Abuja, in dai ka kai wata 3 ka doshi na 5, to dole sai an ci amana ka.
A'a, dole ne?
Dole ne kawai, sai an samu an ci amana ka kawai. Haka ta taɓa faruwa da ni. A inda nake zaune, a unguwar da nake, sai Allah ya kawo wani mutum. Allah ya kawo shi, sai ya zo yana tambayan filin shi, saboda shi tun da aka filin kyauta gwamnati ta ba shi a matsayin shi na babban mutum. Ka san akwai wanda in suka yi wa gwamnati, ma'aikatan gwamnati manya, to akwai yanayin da ake kara ga gwamnati ta zo ta baka fili a guri kaza, a baka number plot din.
Hanya ce ma in wani zai maka hanya ga minista kawai shi za a iya baka fili.
Zai ma. Shikenan. To za a ga an baka, ba za ka san a inda filin yake ba, sai dai a baka plot number din kuma a gaya ma inda yake.
Unguwar da yake.
Unguwar da yake.
Amma ba a ƙasa ba.
Ba a ƙasa ba. Dan aka baka shi, to kai kuma idan ka je can ages din su kuma daga nan suna ganin su filin ka yana guri kaza, sai a baka sau biyu. Idan aka baka shi, shi zai nemo ma inda filin yake.
Ka biya shi.
Ka biya shi.
Ko aiki yake yi wa?
Ko a yawancin akwai wanda yake sau biyu din na gwamnati na office ne. Za su iya kai ka gurin. Akwai kuma wanda yake zaman kanshi yake yi. Za ka iya biyan sa, an ka nuna mai komai da komai, numban filin da waye, zai iya nemo ma filin, ya ce ma ga filin ka nan. To a wannan mutumin da ya zo ya same ni, sai ya ce shi a nan unguwar yana da fili. Yau shekararsa kusan 6 da bashi filin. Yanzu shi ya taɓa zuwa filin su ɗaya, amma ya manta ma inda filin yake.
Inda filin yake.
To da yake ni harka ta ce, in muna harka mu daga mun ga namban fili za mu iya kintata ga wajen inda lambobin filayen suke. Sai na ce ma a to filin ka yana ga yana ta guri kaza. Amma ba zan iya nema cewa ma gashi ba, amma daga nan layin zuwa nan filin ka yana nan. Da ni da shi sai muka samo sobiyo, ya zo sai nuna mana filin. Sai ya ce to tun ina unguwan nan ga amanan filin sana a hannuna. Shikenan.
Ka ajiye masa ko ka nemo mai?
In ajiye masa, na ringa kula masa da shi.
To farko kenan.
Cewa na ringa kula mai da shi. Haka tafiya ta tafiya, a kwana a tashi wata rana sai ya kira ni a waya. Da ya kira ni ce ka filin nan na za a samu mai siya kuwa? Sai ce a ranka da za a samu mai siya mana. Sai ya ce to da Allah a lalibi mai siya. Sai na ce to ranka da ina buƙatar kofi, kai mun ka yi hoton takardar filin ka tura mun.
To ta waya kawai ya wadatar.
Ta waya. Shikenan sai ya ɗauki hoto sai ya tura mun ta waya. To saboda duk wanda ka zo ka nuna fili zai ce ina takardan. To in ya gani ya san eh da gaske ne.
Lallai.
Shikenan ana nan ana nan.
Kuma a waya za ta fito da kalar ta yadda take.
Komai da komai. Ai wani lokacin ba wai kala ake buƙata, a'a, sahihancin sa kawai ake buƙata.
Sahihancin filin ake so.
Kawai aka ga shi ainihin file number ɗin, aka ga number filin, shikenan.
Ba su da matsala.
Saboda in ka je ka bincika a can, ai can ba ƙarya. Da ka je za su bincika ta filin wane wane ne, ga number, gashi ga guri kaza.
In ya dace da sunan da yake.
Shikenan kawai. Ba ruwanka da wani sai a hoton kalar takarda ko ɗaya. Shikenan an samu kamar wajen wata 5 kafin a samu wanda yake son filin. Shikenan ranar na kai wani ya gani sai ce shi yana so, da yake filin ba hanya. Sai dai in ka siya ka ajiye.
Ba a yi titi ba kenan, kwalta, eh.
Ba titi a gurin, ba kwalta a gurin, yana can baya.
Eh, na'am.
Amma ka san yadda yanayin birnin tarayya yake, komai a zane yake.
A zane yake, eh, haka ne.
Hanyar kawai yinta ne ba, amma akwai ta an fitar.
Eh, akwai ta, eh, ƙwarai kuwa.
Shikenan sai na kai wannan bawan Allah, sai ya ce min yana son filin nan. Sai ya ce min nawa ne fili? Sai na ce mai to bara in kirawo mai fili.
To.
Take a gurin na ɗaga waya a gaban mai saya na kirawo mai fili, na ce to wani ya zo ya ga filinka ya ce na so, amma meye kuɗin filinka?
Yawwa.
Sai ya ce miliyan 100.
Miliyan 100 filin kawai?
Filin kawai.
Ta.
Sai ce miliyan 100 ne. Daga yana faɗa na ce a ranka daɗe, gaskiya bai kai miliyan 100 ba.
Yawwa, ta.
To daga nan ma a waya sai tambaye ni shawara. Aƙalla nawa kake ganin filin zai kai?
Nawa kake gani?
Sai na ce to akwai irinsu irinsu a gurin.
Na'am.
To amma dai ka rage, saboda ita kasuwa ba a san me za ta haifa ba. Sai ce to an nemi mai miliyan 80.
Gaskiya ne.
Sai na ce to shi kenan. Sai na kashe waya, sai na gaya wannan, na ce mai fili ya ce 80. Sai ya ce a shi ba zai siya 80 ba.
Na'am.
Sai ya ce shi gaskiya in an siyan mai 30 ya siya.
Daga 80?
Eh, an siyan mai 30 ya siya.
To lallai.
Filin inda a ce akwai hanya ya kai 100n ma. To matsalar da ba hanya a gurin, kuma da ya siya ɗin ajiya ya.
Oh, ba hanya, eh.
To kaga ko da ka ɗauki miliyan 100 ka sai fili ka ajiye, to ka tafi kasuwa mana ka juya abinka.
To. Ka je ka yi ajiya kafin gine-gine, eh, kafin gine-gine su isa wajen.
To ka ji dalili.
Eh.
Shikenan mai fili sai ya ce ba zai sai da fili haka ba, ya ce a bar zancen. Wannan bawan Allah sai ya tafi.
Miliyan 30 ta yi masa kaɗan.
Ta yi mai kaɗan, ba zai siyar ba. Haka ya je ya kawo wannan, ya kawo wannan, yana kamar an haɗa baki da ni ne ko kuma makamancin haka.
Oh, to sai ya manta da.
Duk wanda ya zo aka kawo gurin ma sai ya ce shi ba zai siya ma fili a gurin ba.
Eh.
So ɗaya ya dace, sai wani ya ce ya siya miliyan 20.
Kuma?
Eh. Duk inda ya je auna da masana komai da komai ya yi tambaya, sai a ce mai ai filin ba zai wuce 30 ba tsadarsa.
Ai.
Shikenan da ƙarshe dai mutumin ka sai ya ce mai ya haƙura.
A nemo wancan.
A nemo wancan ɗin ya siya. Sai ya ce amma zan sallame ka 5% ɗinka.
To.
Biyar zan baka kashi biyar cikin ɗari.
Eh, 5 cikin 100. Eh.
Sai na ce mai to shikenan ranka daɗe. Ya ce amma sai ya kai miliyan 35 zan baka kashi 5%.
Ha.
Sai na ce to fa. To da na tsaya ne lissafi, na tsaya ne lissafi, na ce to kaga wannan ya ƙara haɗa ni da wani aikin. Tunda neman abinci ne kuma sana'a ta ce.
Aiki gaskiya. Eh. Bari ka runguma.
To kaga bara ƙoƙarin in nemo mai miliyan 35 ɗin nan.
To.
To abinmu na 'yan kasuwa, duk wanda ya zo son ce masa 40. Da haka da haka da haka har aka samu wanda ya siya ɗin, ya ce min shi wannan ɗin ne da ya zo ya ce min shi zai siya miliyan 35 amma ba zai bani komai ba.
Eh, har dai a samu yadda ake so. Shi mai sayan.
Shi mai siyan. Sai na ce mashi ba za ka ban komai, ce shi da in miliyan 30 ne zai bani wani abu. In kuma ba miliyan 30 ba ne ba zai bani ba.
To shi ma sun sa ka a tsakiya kenan.
Sun sa na tsakiya. To abin da ya faru shine daga ƙarshe dai sai mutumin ya siya miliyan 35 ɗin.
To.
Dama ya ce min shi ba zai ban, kuma ni ma sai na yadda.
Saboda ka san za ka samu a can, eh.
Saboda wancan ya mu alƙawari zai ban. Sai na ce to shikenan. Da je na gaya mutumin, ya ce to shi ma ba damuwa, in dai mutumin ne ya bashi hakan zai bani. Aka yi lissafi kuɗi na kaza ne, aka ce to shikenan. Wallahi mutanen biyun ba wanda ya san kowa. Yarda da duk dattijawa ne, dukkansu sun haife ni, duk iyaye ne.
Eh.
Shi mai filin na ce da kai wane kaza ne ma a ƙasar nan ba wanda bai san shi ba ma.
To, shi mai filin.
Fitaccen mutum ne. Shi mai filin fitaccen mutum, matsayinsa ya wanda ya yi minista, ya yi minista lokacin Obasanjo.
Ah. A a a a. A a a.
Sannan kuma ya zo ya yi ambassador na shekara 4 lokacin Umaru Musa.
Eh, lallai. A sananne ne a ƙwarai kuwa.
Sananne ne.
Eh.
So a yanzu haka kuma yana neman takarar gwamna a Jos. Ɗan Jos ne, ma a buɗe, amma ba zan gaya ma kowa ba.
A a a a a a. Eh, ɗan Filato ne, eh.
Kana ji ba? Shikenan sai muka yarjejeniya shi, ce min to shikenan tunda an siya hakan zai bani wannan percentage 5% ɗin nan.
Eh, 5%, eh. Kashi 5 cikin ɗari.
Eh. Shikenan ba su ga juna ba. Shi wannan da yake dattijo ne ya ce amma shi dama gaskiya ba zai bani ba. Na haɗa su a waya suka yi magana, ce to shikenan ya tura da account number ɗin shi, zai tura mai da kuɗi. Sai na ce mai to kafin ya tura da kuɗi zan je, tunda ya bani amana, zan je in kai takardar can Aegis.
To. To. Na'am.
In na je zan duba in ga meye lafiyar filin. Na je aka duba lafiyar fili dai lafiya lau, ba wani problem.
To.
Sai wani abu da ake kira ground rent da ake biya kuɗin, kasan duk fili haka ana ɗan biya mai wani abu a shekara.
Oh, eh.
To kuɗin sun ɗan taru. To shine sai mai san yake cewa to shi gaskiya ba zai tura kuɗin ba sai in mutumin zai je ya biya wannan bashin da ake bin sa na filin.
Oh, to. Oh, to to.
Duk dai aka yarjejeniya, na ce mai to ba damuwa, yanzu dai ya tura mai da kuɗin, zai je ya biya wannan abu.
To.
Shikenan sai aka tura da kuɗi. Wallahi bai taɓa ganin shi bai ɗauke ya tura mai da miliyan 30 ɗin shi.
To.
Wallahi mutumin nan, bawan Allah ne, miliyan 30 ɗin nan na shiga, bai ma kira ni ya ce min ya gani ba, kuma ban haɗa su ba, ba san juna ba.
To Alhaji Yusuf, bari ka koro bayani, lokaci ya yi mana abin nan halinsa, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga daidai nan inda kuɗi suka shiga, da fata na tabbata ba za ka mance da wannan gaba ba. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda tattaunawa take kayawa tare da matashi kuma wato ɗaya daga cikin masu harkokin wato a filaye da gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Yusuf Hussaini Coach, wanda kuma yake warware mana irin ma dai mu ce yadda ita sana'a take baki ɗaya. A yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga nan inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kada ku sha'afa, kuna tare da Kaftan TV Hausa a kuma cikin shirinmu na kasuwanci a yau, wanda muke tattaunawa da matashi wato kuma ɗan kasuwa wanda kuma mai sana'ar wato filaye da hada-hadar gidaje da filaye har ma da haya, kamar yadda muka faɗa a shimfiɗanmu na farko, wato Alhaji Yusuf Hussaini Coach. Coach, barkanmu da dawa.
Masha Allah.
To ka ɗauko bayani ɗazu sai lokacin ya mana halinsa, daidai inda wannan kuɗi suka shiga.
Suka shiga.
Da alkawarin zai je ya biya kuɗin ground Rent.
rent.
Sannan sai ka ɗora mana daga.
To bawan Allah dai kuɗi sai suka shiga account ɗinsa. Kaga a kamatance ni da na haɗa wannan harka aka yi ta, kaga yana gani ni ya kamata ya kira ce mutumin nan ya tura mun kuɗin nan, kuma na ga kuɗin nan.
Eh, haka ya
Shi kuma wannan da ya tura mai kuɗi shi ma dattijo ne, kuma mutumin ya yarda da ni, ya amince mun. Kaga duk rashin kirkin mutum, duk lokacin aka ce mutum ya amince ma, to ya gama da kai fa.
Allah sarki. Ya sosai kuwa.
Shikenan na sa mutumin nan ya tura masa kuɗi. Kaga kamata ya wancan mutum ya ce min to na ga kuɗin nan fa, na gode.
Gaskiya.
Sai batun alƙawarin mu, kai ma turo account ɗinka in sama.
Eh, haka yake.
Wallahi mutumin nan a ranar bai gaya min cewa ya ga wannan kuɗi ba. Washe gari bai ce mun ba.
A'a.
Sai na kirawo shi wannan na ce ka tura mutumin can kuɗin na? Ya ce mai ai ya tura mai, haba ai shi haba ai ka ce magana yara kuma.
A'a, tuntuni, Eh, to.
Ce ya tura. Sai ce in baka yadda ba ma bara sai ya ɗauko min, ya tura min da alert ɗin abin da ya tura mai ɗin.
In tura ma alert,
Sai na ce, eh, ƙwarai, 35 ɗin.
35.
Sai na kira wancan mutumin sau biyu bai ɗaga ba, sai a na uku sai ya ɗaga. Abin da yake gaya min, kai haƙuri wallahi ina gurin meeting ne. Sai na kashe wayata. Kaga duk wanda aka tura kuɗi sama da awa 24, 40, da takwas bai kira ka yana cewa yana meeting, sai na rabu da shi.
Kuɗi kwana awa 40 ma da da takwas.
Na bashi wajen awa 5. Babu wani meeting da zaka shiga ka wuce awa 5 kana yin shi.
Lalle kuwa.
Babu meeting ɗin.
Lalle kuwa.
Can can sai na ƙara kiransa. Ya kira, a wallahi ban ma gaya ma ba, mutumin nan ya tura min kuɗin nan. Ya ce to alhamdulillah, masha Allah.
Yawwa, tunda an biya kuɗi.
Abin da zai fito daga baki na sai na ce ranka ya daɗe, to kaga mutumin nan ya tura ma da kuɗi, kuma ba mu karɓi original takardu ba, kuma su ne shaida an biya.
Akan cewa
Sai ce saboda haka mutumin nan ya ce mai ya magana takarda ta, kaga ba mu karɓa ba. Sannan kuma a ka'ida ma yadda muka bi din ba ma haka ake yi ba. A ka'idan harkan fili Yawwa, yadda ake a ka'ida, idan mutum ka je ka kai hukuma suka duba ma cewa fili bayi da matsala, aka yarda nawa ne kuɗin fili, aka zo da lauya da lauya aka yi rubutu, aka yi ni wane wane na siyar da wani fili na nomba kaza, anguwa kaza, akan naira kaza.
To ya kamata a yi?
Sai kai a rubutu, kowa sai ya sa hannu, lauyan wannan ya sa hannu, lauyan wannan ya sa hannu.
Eh, to ba a yi haka ba.
Ba a yi haka ba. Duk abin da ya sa ba a yi haka ma saboda yarda. Wannan ya yarda da ni, wannan ya yarda da ni, kuma dukansu dattijawa ne.
Ya yarda da
Kuma duk wannan abin da kake gani dukka kowa ya fi ƙarfin abin. To wannan abin ne ma bai sa na danna ba. A to amma a ka'ida dai shine ai abu akan ka'ida.
Eh, haka ne.
Shikenan sai na ce mai to ya zo za mu je FCDA a duba a ba da takardu da shawaransu. Sai ce min to shikenan, sai sati mai zuwa zai baro Jos zai zo Abuja. Sati yayi bai zo ba, sai ƙara kai mu wani satin. To shi wancan dama baya na, sai haɗa ni da yaransa, shi mai siya. Sai haɗa ni da yaransa, muka je muka karɓi takarda. Muka karɓi takarda, an zo aka samu lauya ya rubuta agreement na yarjejeniya. Lauyan shi mai siyarwan shi ne ya zo zai rubuta wannan agreement ɗin. Da ya zo rubutawa sai ya rubuta zancen wannan 5% ɗin da mai siya da mai siyarwa.
Kaga shi duk abin da aka yi tun farko bai ma san me aka yi ba. To amma da ya zo a rubutunsa sai ya rubuta mai siya zai ba da 5%, mai siyarwa zai ba da 5%.
Oh, mai sayarwa ma zai ba da 5%. To na'am, 10% kenan.
To already shi da aka ce ya rubuta wannan agreement din, sai ya shigo kuma da wancan abun. Sai da kan mun riga mun zo za a ba mu takarda abin nan, sannan mu sa hannu mu karɓi takarda.
Sai kuka
A karanta da muka, sai muka ga cewa mai siya zai ba da 5%, mai siyarwa zai ba da 5%, bayan kuma ni da mai siya mun yi da shi, shi ba zai bayar ba saboda fili ya yi tsada na yadda, kuma ni ne za a ba 5% din.
Kun yi da shi akan baka ba.
Kaga shi lauya bai san abin da aka yi ba, bai san wahalar da aka yi ba, bai san faɗi tashin lokaci ɗaya kawai.
Rana ɗaya kawai kila,
Shi kuma wakili ne turo shi aka yi, dama shi lauyan wancan mutumin ne mai siyarwa.
To shi za a ba kashi 5 ɗin
Shi za a ba shi, ai a lissafin sama da wannan da wannan ɗin kawai shi za a bawa.
Oh, kai kayi aikin banza kenan.
Ni na yi aikin banza kenan. Take a gurin sai ce, to ranka ya daɗe, ni fa ni ne wannan harkar, baka san daga lokacin da aka fara ce a no, su ka'idojin su na lauyoyi haka suke.
Daga rubutu.
Eh, sai na ce masa to tsaya. Da na tayi sai na kirawo shi wannan da ya sayan mana da fili. Sai na ce to kaji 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 kaji, ga wannan ya rubuta. Sai ce a ya haka? Shi ma mai siyarwa, mai siya, sai yaron sai ya kira, ce to kaga abin da zo na tara. Sai ce a shi a alkawari dama ba a yi haka ba, saboda ka shi bai san haka ba. To abu sai nemi kuma ya lalace.
Lalle kuwa.
Sai na ce to ni ma gaskiya ban yarda da wannan ba, ni ma ban san haka ba gaskiya. Shikenan, a'a, maimakon lauya tuna dai harka ne na har dama kai harka na siyarwa irin wannan, wanda ya san ana yi ma bai shiga ba ma, dama in ya san an yi kai ka ɗauki wani abu ka bashi.
Lalle kuwa.
A'a, ai mutumin nan sai kawai shi ya juya na sai an bashi.
Shi lauya.
Shi lauya. Daga nan dai abu sai ya tsaya a gurin. Kai dole sai da ta sa da mai siya da mai siyarwa kowa sai da ya zo aka haɗu tukunna. Kaga a baya nema magana amana da gaskiya.
Eh, gaskiya.
Shikenan sai suka zo sai suka haɗu. Da suka haɗu, magana ta gaskiya, kaga shi mai siya dattijo ne, ya ce min shi gaskiya dama ba zai ban komai ba.
baka ba Kuma ka amince.
Na amince. Amma daga baya ma kan ya tura kuɗin, ya ce in ya ga dama zai iya bani wani abin sharuwa, ganin damansa ne wannan.
Eh, na gane.
Sai na ce masa ina godiya. Da aka tashi aka zo suka haɗu da junansu, kowa ya ga kowa. A'a, bayan an ga kowa, kowa ya shi mai siya ya je gidan har gidan wanda zai siyan masa, an zo na a falo, an kawo ruwa an sha. A'a, an yi tashin tashina ma sai a ga cewa ai kusan an yi aiki kusan iri ɗaya ma a baya.
Allah sarki ya.
Shikenan da aka yi wasa aka yi abin nan. To bayan an bar gurin da cewa gobe za a zo a tafi can Aegis a je a duba a yi handing over, kowa ya ba kowa. Ai bayan na tafi kawai shi wannan da ya yi min alkawarin zai bani 5%, zuciyar shi kawai sai ta canja.
A, ya fasa shi.
Kaga ya riga ya ga mai siya, an riga an tura mai kuɗi, ga lauya, ga komai. Kaga ni na tashi ba kowan kowa ba kawai.
Sai ya fasa wancan.
Kawai wancan alkawarin kawai sai ya fasa. A'a, in na kira shi baya daga waya, in na kira shi baya daga kai. Daga ƙarshe ma mai gadin gidansa sai yake gaya mu ai mai siyan filin na yau sun zo sun haɗu ma sun gama komai. Duk sai na rabu da su kawai, sai na shiru. To Allah cikin ikonsa, shi wannan da ya siya ɗin sai ya kira ni, sai mun goma ta arziki.
To, wanda da ya ce ma ba zai baka
Eh, shi ba zai bayar ba, sai mun goma ta arziki. Shi kuma wanda ya ce zai bayar ɗin, wannan na wajen shekara guda ina wahala a kai. Wallahi in gaya ma kawai sai juya mu. Na kira shi ma a waya sai ce a bari sai ya zo Abuja. A lokacin zamanin da ake ciki na waya minti 1 3 an gama komai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ce bari sai ya zo Abuja. Kai da ƙarshe mutumin nan sai ya zo Abuja. Yaransa suka gaya min ya zo Abuja, yana Abuja, saboda su ma kaga suna so wataƙila idan aka ban dan ba su wani abu.
Eh, kai ma sallame su, eh.
Kuma dole ne in ba su, saboda su suna ganin abin na kai.
Allah sarki.
Ai wallahi daga ƙarshe mutumin nan dai kawai sai wani lokaci sai can tura mai da account. Abin da ya bani bai ma kai wanda ya ce ba zai bayar ba ya bani wallahi.
Bai kai 5% ɗin ba.
Bai ma bai, a'a, ka san wancan ya ce dama shi ba zai ban ba ma.
Shi ne a to ai shi dai wannan da shi ya alkawarin zai bada 5%.
To abin da ya bayar bai ma kai wanda bai alkawarin ba. Ka gane Hausa ai?
Eh, lalle kuwa na gane.
To daga nan abin sai ɗaure min kai. Na yi shuru kawai, sai na ce na bashi da Allah. To kaga amfanin alkawari kenan. Dole in mutum yana harka irin wannan, mutum ya zama mai alkawari, ka zama mai cika alkawari. Sannan kuma magana na ce maka haƙuri, kaga dole mutum ya zama mai haƙuri.
Sai ka zama mai haƙuri.
Kaga ni kuma kaga dole sai ne haƙuri, haƙuri ya aiki a gurin.
Lalle kuwa, gaskiya ne.
To saboda haka ita wannan harka ce take
Baka yi zage-zage ba, baka
Eh, to ka san lokacin da abu yake faruwa, Ban yi zagi ba gaskiya, ni ban yi zagi, amma dai gaskiya a magana ta zaka san dai kamar raina ya ɓaci.
Haka ne, haka ya kamata.
Amma duk iyaye ne a guri na, ba da zaka zage mutum, saboda shi mutum da yadda kake a rayuwa, wata rana za ka ta dalilinsa, wataƙila sai ya turo ma wani a zo a harkan da in baka samu a gunsa ba, sai ka sa sai haɗa ka da wani ka samu.
Kuma an samu. Wani za ka samu ta wani, gaskiya ne, gaskiya ne.
To harka ce ta haƙuri kawai. To wannan ƙalubalen kenan na fahimta a ciki, na samu a ciki.
To, to.
Akwai su ba ƙalubale suna nan ga su nan.
Suna nan da yawa.
Sannan kuma akwai wani abu nake so in dan nuna wa mutane, musamman matasa masu son shiga wannan harkar.
Yawwa. To. To.
Ita harka ce da tana son lissafi, sannan ba ta son gaggawa.
To, wani irin lissafi?
Na farko, mutum bai iya ta ba, ya tsaya ya ga wanda yake yin ta, ya bi shi, yana bin sa, yana laƙantar ta.
Oh, ya laƙance ta. Oh, kar ya sa rai cewa duk abin da aka yi sai an bashi ko dowa to.
Saboda ba ma wannan ba shine ba ma. Ita ka'idanta, sannan kuma da irin yanayin da ake ciki nata, kar ka shige ta da ka.
To.
Yanzu misali sai mutum ya ce ma ka nemo min fili zan siya, ko kuma misali ka nemo min gida na haya, ɗaki uku da ban ɗaki da kicin, ka nemo min ina so.
To.
Sai ka ce mai to shikenan, sai ka nemo mai a unguwa. Misali gidan da ka nemo mai gida ne na haya da mutane da wani a sama, wani a sama, wani a gefen wani.
Ƙasa,
To kaga akwai yanayin ma da za a ce shi mai son ya zo ya gani, ba yadda za a yi ƙarfe 7, 8, 9 na dare ka ɗauko mutum ka ce mai ya zo ya ga gidan, ba a yin haka ka'ida.
Ka zo ka Na'am.
Saboda haka za ka iya shigowa bayan ka fita wani abu ya faru. To akwai ka'ida daga ƙarfe 9 na safe, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, in an dage an riƙe wuta, ka je ƙarfe 4 ka gani.
Ƙwarai kuwa. To. To.
Amma in aka wuce wannan lokacin, to ba a buƙata gaskiya ka ɗauki mutum ka je ka kai shi gida cikin mutane ya ga, ba a yin haka.
Ya zama an shiga
To dole mutum sai ya zama ya laƙanci wannan abubuwan.
Laƙanci,
Sannan kuma akwai fili da wani zai zo ce da kai wannan fili ne na siyarwa ne.
To.
Kai baka san me shi ba, baka san wanda ya san me shi ba.
A
Amma kawai dan kaga wani ya ce ai filin na sayarwa ne, kai ma kawai sai ka hau talla.
sai ka hau talla.
Ba mamaki kafin ka fara sahi a tallan ma an riga an sai da shi ma, kai baka sani ba. Kai kuma sai ka ɗauko wani ka kai shi filin, kana nuna mai ga iyakan fili, ga iyakan fili.
Subhanallah.
Sai kuma wanda ya sai filin sai ya zo ya kama ku agon ya kama ka ame.
To, ana samun irin wannan.
To akwai ka'idoji. Ana samu. Sai ga kai baka san me siyarwa, baka san me fili ba, amma kana kawo masu siya.
Don ba shi bai ma san ka ba, bai kuma aike ka ba.
Bai sani ba, bai aike ka ba. Sannan kuma idan ma filin a kasuwa yake, ana son wanda aka ɗauki filin aka bawa tallansa.
To, shi ya tallata.
Yanzu kaga kamar ni ina da abokai da yan uwa da yawa wanda muke harkan.
Na'am.
To amma akwai filin zaka cewa ba ni aka bawa talla ba, wataƙila abokina aka bawa.
Oh. Eh.
To a ka'idance idan za a je filin, kamata ya tafi da abokin nawa da aka ba tallan filin, saboda ko mai gidan ya zo aka ce a wasu sun zo sun duba filin ka, zai ce su waye?
Oh. Zai ce na san wannan, eh.
A wannan shi na bawa tallan. To amma ka zo da mutane sun zo sun faka a mota an shiga fili.
Ah.
To saboda yanayin da ake samun gurɓataccen wasu mutane da suke ɓata harkar.
Eh, haka.
Saboda yanzu kaga an ɗan ka fita wajen Abuja kaɗan, kamar irin ɗan gefe gefen ba cikin birnin ba, za ka ga akwai filayen da masu unguwanni ko dillalai sai ga cewa idan sun samu takarda ka ba su da sun baka takarda a hannu, ka je ka sai mun da fili, takardun suna hannunka saboda yadda sai ka siyarwa da wannan.
Eh. Mm. To.
Idan bayan ka siyar mai, kafin ka ankara sai ka ƙara siyarwa da wani. To kaga irin wannan ka zo ka kama mutum a cikin filin ka, ka sai filin, ka tabbata ka siya, kaga nan sai rigima.
Mm. To, saya.
To dole har hukuma, dole sai hukuma ta shiga.
Eh, har hukuma kuma wataƙila
To saboda haka wanda yake son shiga wani harkar nan sai ya tsaya ya yi taka tsantsan, ka je kuma ya gane ina aka dosa.
sai ya bi a hankali. Ya gane yadda to.
Saboda kaga nan birnin tarayya ne, ka zo na zo ne, ba irin garin ku ba ne karkara ku da kowa ya san kowa. Nan sai ka zo kai abu, ka zo kai cinikin abun miliyoyi.
Eh, ba haka ba ne.
Idan ka ga dama ka koma can unguwa mata ila sai a ta neman ka a rasa.
Eh. To kuma akwai wata sarƙaƙiya da akan ce wasu lokutan akan ba mutum ya yi tallan gida ko fili, daga ƙarshe sai a taras ashe ma ba asalin mai filin ba ne, kuma har an yi ciniki, wanda kuma daga ƙarshe duk a zo a tattara a kai wato caji ofis ko har ma kotu wasu lokuta. Ka taɓa fuskantar irin wannan matsalar ko ka ga inda ya faru?
Eh, ban fuskanci haka ba, amma akwai abokina da ya fuskanci irin wannan matsalar.
Na'am.
Ka san kamar yadda na gama gaya ma yanzu, dole mutum sai ya taka tsantsan.
Mm.
Saboda ka san zukatan mutane a musamman a wannan yanayi da muke ciki, kowa irin da irin kowa da irin zuciyar shi.
Na'am.
Wani yanzu wani akan ka cuce shi ba zai ce ma komai ba.
Mm.
Wani baka cuce shi ba ma kuma sai ya gaya ma ba daɗi.
Mm. Eh, lallai.
To saboda haka irin wani abubuwan suna faruwa gaskiya. Sai ya ga mutum Ya zo ya siyar ma da fili, ya siyar ma da filin, kai ba ma a mu agent ba ma, dillalai ba a haka ba, a ainihin masu raba filayen ma ana samun matsala.
To sukan yi rashin gaskiya.
Daga hukuma ma sai ya ga cewa kai ga fili mai takardu guda biyu an ba mutum biyu, kuma kowa da takarda, ko an ka duba kuma kowace original ce da stamp da sa hannu da komai.
an ba mutum biyu ko
To ana samun matsala.
Amma ba tare da an yi riboki da akwai wani lokaci da ko an ba mutum bayan wasu shekaru ko an ƙwace an ba wani, ba irin wannan yanayin ba?
Eh, ana samun hakan. To ai ka san wani idan ya riga ya karɓa, nan birnin tarayya ne, watakila ka karɓi takardun filinka da ka gama aikinka, kuma sai ka koma garinku, wannan filin yana nan, kai kana tunanin cewa takardarka tana hannunka. To in aka samu matsala, ka san dama ba wani lokacin su shugabannin FCDA ba wai da sani suke abun ba, saboda yanayi ne na canjin aiki.
FCTA,
Watakila wanda yake yin aikin shi ma an samu wani yanayi ya an canza shi, ko kuma ya ɗau shekaru ya tafi, ko kuma ka san shi yasa ake so ko a aikin ofis ne, idan ka tashi duk abin da ya kamata ka shigar a kwamfuta ko ka rubuta, ka tabbatar ka rubuta.
canza shi ya ɗau shekaru da yawa. ka shigar da su.
To idan aka zo misali an ba wa wancan takardan ya tafi, kai da ya kamata ka shigar a kwamfuta sai ka ce bara in ga sai irin gobe sai na shigar.
Saboda masu zuwa nan. Baka shigar. Sai wani dalili ya gita.
Wani abu sai ya zo ya faru aka san haka, sai ka zo baka shigar ba, kuma takardun an ba wancan ya tafi, kuma kai baka shigar ba, ko ka manta, harka ta rayuwa.
Ko a yi da gangan ma wani lokaci don mugunta,
Ko a yi da gangan ma wani lokacin. To kaga irin wannan kuma in aka zo aka yi bincike aka gano cewa filin nan babu shi a kwamfuta, to hakan sai ta sa shugabannin gurin an abu ya zo wani abu ya taso sai a ƙara ba wani. To wannan ƙara ba wani da aka yi, sai ga wata rana wannan ya zo an samu wannan matsala.
An samu irin wannan matsala.
Ka zo daga ka tafi garinku ka dawo, sai ka zo ka tarar filinka ana gini, ga takardunka, sai ka doshi wurin hukuma.
Subhanallah.
Kana zuwa, eh, takardun ne gashi, ga numban, ga komai da komai, amma sai a bincika a nan babu.
Shi ma kuma a ga wancan ɗin da gaske an bashi.
Shi ma gashi. To irin wannan haka sai dai an samu dattijawa. Wannan kuma sai dai a sa kuma.
To mu koma mu kalli yanayin gida, sai da gida ko sai da mun yi maganar fili wanda har ka kawo mana da kuma maganar haya. Wani ɓangare ne ya fi kawo kuɗi kuma ya fi sauƙin al'amari? Ka ba da ka nemi mai shiga haya, saboda kusan hayar nan shine duka muke ciki.
Wannan haka yake.
A duk yawanci kusan kashi 80 na mazauna Abuja yawanci haya suke.
Gaskiya ne.
To haya shi ya fi saurin kawo kuɗi haka a yi ta harkar koko dai yaya lamarin yake?
To alhamdulillah, ka san na gaya ma cewa idan ka sai da fili sai ka shekara ma baka ƙara sayarwa ba.
Lallai kuwa, eh.
To wanda ya gane wa harka yakan yi harka kuma ta gidaje haya.
Haya, eh.
Ita wannan ce in Allah ya taimake ka ba za ka kai wata ba ma za ka ji wani ya zo na neman gida.
Oh, haka ne.
Kana nan wani sai ya ce to ni fa na fita daga gidana.
Kana neman mai shiga.
Ana nema. To a wannan harkan idan kana ta tafi kawo ka fi samun ƙananan kuɗi masu shigowa yau da gobe.
Eh, ƙananan kuɗaɗe dai kuma masu shigowa da
To amma kuma shi na fili idan kai sa'a sai ka samu abin nan a shekara kuma baka samu a wannan ƙananan abubuwan ba. To kowanne akwai.
Wato dole a haɗa su dai biyu.
Dole a haɗa, in dai kana harkan dai abin da ya kamata ka haɗa su biyan.
Oh, ba wanda ake samu da zai ce ni fa harkar haya kawai nake.
Ina. Dole in kana harkan haya zaka ci to zaka yi harkan filin. To wanda yake harkan filin kuma a kamatance ya kamata a ce yana harkan haya, shine rufin asirinsa. Saboda kuɗi duk yawansu in ka same su, in dai ba yau da gobe suke zuwa ma ba, kashe su zaka yi.
Haka ne.
To yawanci kaga mu matasa ne, kaga ni na yi karatu, na je makaranta da diploma a marketing.
Oh, kasuwanci.
To, A harkan kasuwanci. To amma ka gani ba na aiki, saboda yanzu ka yi karatun ma ka je neman aikin ma babu.
Haka ne, gaskiya ne.
Babu.
Gaskiya ne.
To kaga to dama abin da ake so in kai karatun ka nemi wa kanka mafita.
Ya fita, haka ne ƙwarai. Wannan din ma ai ya zama marketing ɗin.
Shine ai. To haka yanayin yake zuwa.
Eh, haka ne. To ya zaka kwatanta irin wannan yanayi da ake ciki na wannan minista Muhammad Musa Bello, da in aka kwatanta tun daga El-Rufa'i, zaka ga duk ministan da ya zo akwai yanayin walwala da yawanci ku ire-iren ku kuke faɗa, lokacin wane ya fidda filaye da yawa, mutane sun samu, an yi alfarma, lokacin Adamu Aliero, lokacin Aliyu Modibo, lokacin wane ne, har kawo yanzu. Ya za kake kwatanta ministocin da kuma halin da yanzu ake ciki?
To, alhamdulillah, ka san na gaya ma shekara ta 6 ina wannan harka.
Shida.
Ban riski waɗansu ministocin a baya ba.
Eh, baka riski ba, Haka ne sosai.
Sannan kuma a yadda za ka ji abokan sana'a wanda suka daɗe suna faɗa. Ka san a wannan gwamnati na tsinci kaina a harka.
Eh, haka ne, ƙarƙashin dai wannan minista
To, an ka duba ita wannan gwamnatin, komai nata, ka gane?
A matsayi
A matsayi yake. A matsayi yake. Shi wannan ministan, to kuma abin da yasa nake wannan ministan uzuri ba. Ka san akwai lokacin da zaka zo, abin da ka tarar da haka zaka yi amfani da shi. Wataƙila kafin ya zo, hada-hadar an gama yin ta, babu ita. An riga an yi hada-hadar, an cinye, an ci, an cinye. To kaga dole za ka ga abin dole zai yi shi a rufe. Amma gaskiyance gwamnatin da ta wuce a baya, gaskiya an fi hada-hada gaskiya.
Ta fi yin alfarma.
Saboda akwai wani a wancan, tun a wancan gwamnatin da ya hada-hada, a yanzu ma ganin abin yake ma kawai wahala ake kawai. Mu da muka shigo wani sai ce kawai kuna wahala ne. Saboda a wancan lokacin ba za ka kai wata 2, wata 3 baka sai da filaye sun kai biyar ba, 10. Amma a wannan, kamar da na gama, sai ka shekara ma.
Sai a Shekara.
Sai dai in abokinka ya sai ce ma ga wani abu. Saboda
Wato ƙarancin fidda filayen ana baiwa mutane watakila shi yake kawo cunkushewar
Ka san wannan gwamnati akwai ƙarancin fidda filayen ma.
Eh, haka.
Gaskiyance ba sa fidda filayen ma.
Lalle kuwa.
Amma gwamnatin baya ta wuce sai ga an wannan mutum nawa wannan na sani wani an ba su. In ka bi ka'idar da ya kamata a baka, sai a baka. Amma a wannan lokacin da muke ce za ka bi ka'idar ma, to sai a hankali.
Sai a hankali.
Kowanne akwai yadda takun sai yake.
To watakila a cikin ita wannan harka akwai abin da ya kamata mu sani wanda ba mu tambaye ka ba, watakila a cikin experience da ka ɗauka kana yin wannan aiki akwai shi, saboda lokaci yana ɗan hararan mu cikin 'yan mintoci haka. In kuma babu, to za mu iya karkarewa.
Ka ce kamar?
Akwai wani abin da ya kamata al'umma su sani game da wannan sana'a ta wato agent wanda ni ban tambaya ba?
Eh, to ni dai abu guda biyu zuwa uku zan kira da mutane akan harkar nan, musamman su mutanen da suke siyan filayen. Duk wanda ya kai matsayin da zai siya fili, ina so ya zama to mai amana.
To na.
Saboda lokacin da mu da muke harkan, sai ka zo ka siya za mu samu. Sannan kuma mu da za a zo a siya din mu hanyar mu ma mu zama masu haƙuri. Sai ga mutum ya zo, wani kayi harka da shi, zai gaya ma cewa gaskiya ba zai iya baka wannan 5% din ba.
Subhanallah.
To kaga gwara shi tunda ya gaya ma, to kai kuma wanda zaka karɓa din, a yi haƙuri da abin da aka samu. Saboda yanayi ne na rayuwa.
Karka nace cewa
Karka a ba a yin wannan. Ka yi haƙuri. In mutum ya zo, akwai yanayin zai ce zai baka 2% ma, Allah ya mata albarka. Kai dai a ce an yi abin an zo na lafiya, komai ya wuce. Sannan kuma zan ƙara kira da mutanen da suke so su shiga harkar nan. Gaskiya harka ce da take da rikici. Wanda yake a baya ne sai ga harka ce mai sauƙi. Amma gaskiya harkar tana da wahala.
Wanda bai cikinta.
Wanda bai cikinta yana ganin cewa kawai harka ce mai sauƙi, gani yake kawai in ya shigo zai samu ne. Ba haka take ba gaskiya. Kafin ka shigo, ka zauna da wanda ya san harkar, ya ringa nuna ma ga yadda take. Saboda sai ka shiga, sai kai abin da zai sa ma a kai ka a rufe ka.
Subhanallah.
To saboda haka ina kira da matasa wanda suke sha'awan wannan harka ce kan mai kyau, amma gaskiya ka samu wanda ya santa ya koya ma. Ni akwai ta wanda nake koya a gurinsa.
Har yanzu.
Gidanmu ɗaya da shi.
To har yanzu kana koya?
Har yanzu akwai abubuwan da ban sani ba ai. Ana koyan su. To mutumin da ya kai shekara 20, 30 yana harkar, ai ko mutum bai je makaranta ba, ai ya wannan Makarantar kenan.
Ya, gaskiya ƙwarai kuwa. Ai makarantar kenan.
To kaga dole zai koya ma wani abu.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu kaga mu matasa yanzu, kaga farkon shigowa ta, aka ce za a bada 5%, mutum ya ce zai ba, ce a'a, sai da manyan suke, ai kai ba haka ake ba.
O, cewa kake ta yi kaɗan ko?
Sai in ce ai mutum sai ya cika kawai, in bai cika ba ta ɓaci. Sai kuma ka zo ka dage din ta ɓacin, kuma wani ya zo ai harkan kana ji kana gani.
Da shi. Lallai
To saboda haka dole mutum ya zama mai haƙuri, abin da aka samu a yi amfani da shi. Sannan kuma harka ce da take da daɗi kan gaskiya. Kaga kamar ni ina da iyali da yan uwa a harka, kuma alhamdulillah Allah ya rufa asiri.
Kuma Allah ya rufa asiri. Ah,
Wannan shine. Sannan kuma su ma masu siya da sayarwa, nake yadda nake faɗa, za su zama masu amana. Idan mutum ya yi alƙawarin abu yayi.
Wari ya cika.
Sannan kuma ina kira ga lauyoyi da suke shiga harka. Za ka ga lauya a cikin minti 3 zai zo. Din ya zo a wannan lokacin kawai Sai ya nemi ya lalata abin kawai, sai nuna ma cewa shi lalle sai dai in aka sai 5%, sai ya nuna cewa zai baka 1% ko 2%.
Duk sai ya lalata.
Bai san wahalar da ka sha ba. Amma a ka'ida gaskiya yana ciki, ya kamata a yi da shi din, saboda shi mutum ne wanda zai rubutu a tabbatar da komai da komai, wanda zai kasance ba matsala ko da zuwa gaba. Sannan kuma mu ma agent din ya kamata duk abin da za mu rinka haɗawa da lauyoyin, saboda lauya idan ya zo, kaga in kuka yarjejeniya da kai da shi aka yi a rubuce, to ba za ka ga an samu wata matsala ba.
To akwai yanayin da za a iya samu ya zama mai fili ko mai sayarwa ya zo da lauyansa, mai saye ya zo da lauyansa, kai ma agent ka zo da lauyanka, koko haka ba zai yi?
Kana ji ba? Haka idan ta faru, ka san kowanne dukkan yawanci ma masu siya da sayarwa ko yawanci suna da lauyoyinsu. To abin da yake faruwa, za ka ga kana da lauyan, ga kuɗinka a hannu, to amma kuma ka zo unguwa baka san inda filin yake ba, lauyan ma bai san inda filin yake ba.
To dole Sai agent.
Dole wa za a nema? Mu za a nema dole. Mu muke guri, mu muka san inda abu yake. Sannan kuma idan ka zo mu muka haɗa.
Ko kuka haɗa kuma.
To kaga dole sai da mu din.
Gaskiya ne.
To a wannan yanayin kaga dole aka kirawo ka, aka zo aka yi magana, to lauya yana ciki. To lauya kaga yanayin wancan aiki ne, amma a mizani na hankali ya kamata kai da shi sai kai masa wani abu. To wannan jin daɗin da ya wata rana idan ya ji wani mai gidan nasa ta wani gun yana neman filin ma, za ka ga ya kira ka, akwai ta guri kaza, gashi gashi gashi.
Gaskiya ne.
To a haka ma sai ga kun yarda an yi abun 50-50.
50-50.
Eh, akwai yanayin da in ya kai ma zai ce ma, to ni fa zan kawo ma kwastoma, amma gaskiya ba za mu yi 50-50 din ba, zan baka kashi 40 cikin 100, ni zan ɗauki 60. To kaga wannan wani yarjejeniya ce mai daɗi, sai a yi. To amma ni abin da bana so da harkar lauyoyi shine mutum ya shigo bai san wahala da sai nemi ya bata abun ko ya nuna ma lauyancin nasu.
Sai da ta nuna shi ya shigo, amma sai ya nuna kuma shi ya fi kowa.
Wannan shine. To amma duk ɗan adam da kai magana da shi kuka samu yarjejeniya, shikenan, ba wani abu.
Na'am. To Alhaji Yusuf, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun za mu iya cewa mun shafa kan wannan sana'a ne, ba mu shige ta sosai da sosai ba. Za mu iya watakila gayyatar ka wani lokaci domin mu ƙara faɗaɗa ita wannan sana'a ɗin, mu ga abubuwan da ke cikinta.
Masha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, thank you very much.
To jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan wato tattaunawa ta kan kama tare da Alhaji Yusuf Hussaini Coach, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i na hada-hadar filaye da gidaje a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma duka-duka a nan zamu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi bakon namu da kuma ita hukumar gudanarwa ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, ni Umar Muhammad Gombe wanda na ja ragamar shirin nake cewa mu kasance lafiya.